Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na musamman. Shirin da a cikinsa ne za ku ji yadda gurguzun masoya da magoya bayan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Madobi suka gudanar da taro na musamman domin yin kira ga Dr. Ɗanyara Ali Yakasai da ya fito takarar sanatan Kano ta Tsakiya domin ya ceci al'ummar yankin daga rashin kyakkyawan wakilci. Yayin taron mun jiyo baban nan Goro Madobi yana faɗin Ɗan Yara Yakasai shine mafitar al'ummar Kano ta Tsakiya.
Al'umma ƙaramar hukumar Madobi. A yau Madobi ta yi cika kwari. Domin yau na ga dukkan Madobi. Saboda mu fitar da matsaya. Ƙaramar hukumar Madobi a zaɓen 2027. Mu ne za mu fara kare jam'iyyar saboda sanata ka ci amanar al'ummar Kano ta Tsakiya. Don haka ƙaramar hukumar Madobi mun yanke hukunci. Don haka Dakta Ɗan Yara Yakasai za mu ne takarar sanata. Saboda Kano ta Tsakiya ba abin da Sanata Rufai Sani zai kawo. Kano ta Arewa mun yi mana nisa. Kano ta Kudu ba ma baya. Ɗan Yara Yakasai gogaggen ɗan siyasa ne. Gogaggen ma'aikacin gwamnatin tarayya ne. Ɗan Yara Yakasai ya ba gudunmawa wajen ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. Ɗan Yara Yakasai, ga saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Madobi. Ka fito takarar sanata 2027. Jam'iyyar APC kai ma ga saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Madobi. Ba kuke zuwa tsaye takarar sanata.
Da wa muke tare a halin yanzu?
Sunana Kwamarar DG Muƙaddam.
Kwamarar DG Muƙaddam, me kake tafi da shi?
To alhamdulillah, na zo a madadin matasan jam'iyyar ADC na jihar Kano don mu bayyana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da jinjina ga shi Alhaji Saminu Shehu Kura, SA na National Youth Leader, bisa dama da ya samu ta babbar gayyata da mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya mai zuwa buɗe baki, wanda wannan ya ƙara haska mana muhimmancin jihar Kano da kuma muhimmancin matasa a cikin jam'iyyar ADC da tafiyar mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.
To me kake ganin wannan ziyara tasa za ta iya haifarwa matasa musamman a jihar Kano?
To da farko dai ba mu mamakin ma gayyatar ba, saboda shi SA Alhaji Saminu Shehu Kura jajirtacce ne wanda mun fara wannan aiki tun da aka coalition tare da shi, da irin gudunmawar da yake bayarwa ka cokan za mu iya cewa yana cikin mutanen da suka fara wa ADC gudunmawa a jihar Kano har ta kai matakin da ta kai a halin yanzu. To kwatsam sai muka ji an mai wannan gayyata. To ita babban nasarar gayyatar shine tana haskawa matasa cewar wannan lokaci tafiyarsu ce, domin ga ɗaya daga cikinsu Allah ya zaɓe shi ya zama yanzu yana cikin national issue, ana damawa da shi, ko in ce za a fara damawa da shi, kuma yana mana albishir da cewar mai girma Wazirin Adamawa ya tabbatar masa da cewar ko nasara Allah ya bashi ya zama shugaban ƙasa, to 75% na jami'an gwamnatin su za su zama matasa ne. Kuma jihar Kano tana da babban gurbi a cikin gwamnatin mai girma Wazirin Alhaji Atiku Abubakar.
Wani ƙwarin gwiwa kake da shi wanda yake tabbatarwa 'yan Najeriya ko 'yan uwanka matasa cewa wannan jam'iyya taku za ta iya kai bantanta?
Jam'iyyar mu ai lokaci muke jira. Abin da yasa na ce ma lokaci muke jira, yanzu samun irin su Alhaji Saminu Shehu Kuran nan ya ƙara kwantar mana da hankali. Tun wata 8 da ta zo aka kafa wannan coalition na ADC, Honorable Saminu Shehu Kura bai zauna ba. Lungu da saƙo 44 local government yana shiga yana tallafa.